Kowa ya tsallake, amma duk wanda ya tsallake wannan lambatun, idan ya taka kafarsa, kafarsa ta taka ƙasa, akwai kusoshi ko kuma akwai wuka ko akwai karafuna, idan ya taka kafafuwansa jini za su fito. Kun ga ya cutu, darar ne. Amma kuma idan mutum bai tsallaka ba ya tsaya, ga damisa nan zuwa, ga ɓarayi 'yan fashi suna zuwa, idan suka zo za su hallakar da ku. Wanne za ka yi? Za ka tsaya ko za ka tsallaka? Wanne za ka yi? Za ka tsallaka? Domin me? Domin kare jininka. To me yasa ba za ka yi wannan domin kare jinin al'umma ba, domin ƙasa ta zauna lafiya ba? Shine irtikabu a khafi dararai ne. Wani balarabe mazaunin ƙauye ya zo yana fitsari a masallaci, sahabbai da suka gan shi sai suka yi ca a kansa. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, ya ce ku ƙyale shi. Ba wai ma'aikin Allah ya halatta yin fitsari a masallaci ba ne, a sai da ya bashi ya gama fitsarinsa sai ya kira shi. A yin fitsari laifi ne a masallaci. Sai ya ce ya kai balarabe, ba a gina masallaci saboda wannan ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Kun san me yasa manzon Allah ya hana su? Saboda na farko idan suka tsawatar da shi yadda suka yi ca a kansa ɗin nan, ba mamaki sai ya ce, ah, wayanda suka kewaye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ashe suna da kaurin ra'ayi, ba su da hali mai kyau, mewa wannan zai sa ya fita daga musulunci. Tsoron kada wannan ya faru, ma'aikin Allah ya ce ku ƙyale. Na biyu, lokacin da yake fitsari daɗi yake ji. Yanzu misali kana jin fitsari, idan ka je za ka yi fitsari ko fitsarin ya matsa ma, don Allah a faɗa min gaskiya, ya kake ji? Hayi! Ko kuma ba haya cikinka ya luɗe, ka je ka tsuguna ka ɗaga ɗaya kafan, akramakumullah, kana ba haya, ya kake ji? Amma idan wani abin tsoratarwa ya zo ya tsoratar da kai, ya za ka ji? Najasan nan zai ɓata ma riga kuma za ka cutu ta ciki. To don kada wannan ya faru, ma'aikin Allah ya ce ku ƙyale shi ya gama fitsarinsa. Kaga an yi irtikab a khafi dararai ne, cutar da an nisanci cutar da buladansa, cutar da lafiyansa, kada najasa ta taɓa jikinsa, kada kuma ya fita daga musulunci. Sai aka yarda da yin fitsari a masallaci a lokacin. Hikima kenan, ina fata an gane. Saboda haka musulunci addini ne na hikima. Ku duba